Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku masu imani, lalle fa ku tsare dokokin Allah matuƙar tsarewa, kar fa ku kuskura ku mutu face kuna musulmai. Ku sani, ‘yan uwana musulmai, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yake rabawa halittarsa rayuwarsu da ajalolinsu. Inda ya ce, "Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya." Mu muke rabawa mutane yadda za su rayu a rayuwarsu ta duniya, da komai da ka gani a tattare da su, mu ke raba musu ba kowa yadda muka ga dama. Arziki an gama rabawa, rashin lafiya an gama raba kowa cewa sai rashin lafiya kaza ko kaza, lafiya ma an gama raba ta, dukkan komai da ya kai ɗan uwa mara lafiya, ko da aka bashi wata jarrabawa, ka sani duk abin da kaga ya same ka dama bai kasance zai kuskure ka ba ne. Duk abin da kaga ya kuskure ka dama Allah bai kaddara zai same ka ba ne. Ka sani ɗan uwa, in kana tunanin wai rayuwa ta zame maka irin yadda kake so a yanayi ɗaya, kullum kai kenan lafiya, kullum kai kenan samu, kullum kai kenan harkokinka na tafiya, kullum kai kenan akan kujera, in kana wannan tunanin, to kamar fa abin da kake cewa ƙaddarar Allah da hukuncin Allah a hannunka take, kai kake tafi da ƙaddarar Allah yadda ka ga dama, yadda kake sarrafa ta yadda kake so. Wannan haihata haihata, kai ka san ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai Allah ya ji kan wani mai waƙe. ‘Yan uwana musulmai, ga wasu nasihu masu muhimmanci, masu tsada da za mu yi wa marasa, dukkan musulmi mara lafiya. Fatan Allah ya amfana da ni da ku baki ɗaya da ita, da su wannan nasihu. Nasiha farko, ɗan uwa mara lafiya, ko da aka yi masa wata jarrabawa ya sake dawowa, na hore ka, ka riƙa haƙuri, haƙuri mai kyau. Ka yarda da hukuncin Allah. Ka sani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi tausayin ka fiye da kanka, fiye da mahaifiyar da ta haife ka. Zaka duk kaga abin da kaga ya maka, ka haƙura kawai, rahama ce, tausayin ka yake. Ka yi haƙuri mai kyau, ka fawwala lamari ga Allah. Kada ka riƙa neman Allah ya jarabe ka da wata rashin lafiya ko wani bala'i. Kar ka yi haka. Ka san dalili? Dan baka sani ba, ko in ka roƙa, in aka baka ɗin ka kasa haƙuri, kuma i zame maka haɗari da matsala a imaninka. Da haka kar ka roƙi bala'i. In kaga Allah ya warkar da kai, godewa Allah, ka yadda ice a wannan lokacin. Amma kar ka riƙa roƙon kai ma a jarabe ka da kaza. Shi sa za mu ga ya tabbata hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi da Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Sallallahu al-afwa wal afiya." Kullum ku riƙa roƙon Allah afwa da lafiya. Lafiya imani, lafiya a gangan jiki. Ku dawwama haka. Shi isa ma za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.